بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ‘Yan uwa da ke biye da mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum jaddada godiya muke yi ga Allah, saboda cikin ikon shi ne da yardar shi ya sake haɗa mu a wannan majalisi, a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, a wannan safiya ta Alhamis, 20 ga watan Almuharram, shekara 1446 bayan hijira Annabi Rahma alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 25 ga watan 7 miladiya 2024, inda muka haɗu don ci gaba da bitar tarihin tabi'ai ƙarƙashin jagorancin wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yi mana arzikin karɓar irin wa'innan ayyuka na alkhairi, kuma ya nuna mana ladarsa a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa bayan Allah masu albarka, darasin da ya gabata mun fara ne kai tsaye dangane da rayuwar wani babban tabi'i, Umar ibn Abdulaziz, tare da ɗansa Abdulmalik, inda malam ya fara muna da matashiya wacce daga ƙarshe dai malam ya nuna mana wannan bawan Allah yana cikin 'yan sarki. Ranar Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddari hukuncin mutuwar sarkin musulmin da ke kai, wanda sanadiyar wannan mutuwa sai sarauta ta faɗo hannun wannan bawan Allah. Malam ya mana matashi ya ce tun ana makabarta ana jana'izar tsohon sarki, duniya ta shigo hannun sabon sarki. Ina jin duk an yi wannan bayani. Ta wace hanya? Ya ce tun sabon sarki bai gama wanke hannu nai na ƙasar jana'izar tsohon sarki ba, aka sawo wasu irin manyan dawakai, manyan abin hawa, aka isko shi da su makabarta daga gidan gwamnati a matsayin sabbin abin hawan sabon sarki, wanda wannan ya tayan ma sabon sarki da hankali. Ya ce a'a, ya kalli halin da al'umma ta suke ciki, da halin da ƙasa take ciki, da halin da al'umma suke ciki na neman agaji da talauci da yunwa. Ya ce in dai gwamnati na da kuɗin da za a sawo ma masarauta waɗannan dawaki gwara-gwara har suna tahiya suna girgiza ƙasa, to bai kamata a ce ko al'umma na cikin wannan talauci ba. Daga ƙarshe ya ce waɗannan dawaki shi a nisantar da shi daga gare su, a mayar da su, a sarrafa kuɗaɗensu wajen tallafa ma al'umma. Ya zo da wata tsohuwar godiya ta yi, ya ce a kawo mai abi ta zama ne sarkin musulmi ko shugaban ƙasa, babu illa ciki don ya ci gaba da amfani da tsohuwar godiya ta, kuma haka aka yi. To a nan ne muka tsaya. Mala ya ce wa qarribu li baglati fa inna li fiha balaga. Ya ce kuma yadda wa'annan kamar yanzu a kawo convoy irin manyan motocin nan da harsashe bai hudawa, kuma ramun da ke ga hanyoyin ƙasa.
Tayoyinsu ba su gane akwai su, sai an gama tara masu a matsayinka na zababben gwamna ko zababben shugaban ƙasa, sai ka ce a'a, wannan ba shi ya kawo ka ba, kai al'umma kana kawo ka. To ya za a yi ka ce mota ta da nake hawa tana nan ta ishe ni? Kaga an samu gwamnan da ya haka ko shugaban ƙasar da ya haka a Najeriya, yana ganin sai mun zuba ruwa ƙasa mun sha. Jama'a, ko ba haka ba? Allah ya nuna mana ba dai bai rai ba dai bai ƙauna. Ya ce a kawo min waccan tsohuwar taguwa ta, ta ishe ni. Thumma innahu ma kada yastawi ala zahri baghlati. Sai aka kawo mai tsohuwar taguwa tai, aka mayar da convoy na motoci ko manyan dawaki, hatta ja'a, ya hau godiyar kenan. Shi abin da ya saba, duk inda za yana shi kaɗai yake tahiya ta yi kamar sauran mutane. Hatta ja'a sahibu shuran liyamshi baina yadayhi wa ma'ahu thullatun min rijalihi isdaffu an yaminihi wa an shimalihi wa fi aidihim hirabuhum lami'a. Yace shugaban ƙasa ya hau tsohuwar godiya ta yi da nufin ya sa kai, sai ga chief security na gidan gwamnati, jagoran security kenan, sahibu shurat, ya zo ya tsaya gaban godiya, yana nufin liyamshi ya baina dai saboda ya zama shi a zagi ne da Hausa, ko ba haka ba? Kamar ka ce orderly. Kuma ba shi ba ma sarki mamaki ba kawai, wa ma'ahu thullatun min rijalihi, chief security na shugaban ƙasa, kana nufin zai zo shi kadai za a yi tafiya tare da shugaban ƙasa? Kaga tare da jama'a ta, tare da security za a zo. Yace sai shugaban ƙasa ya ga jama'a ta kewaye da shi, yana bisa tsohuwar godiya ta yi, security dama, security hagu, gaba gare security. Shi ɗaya aka wa wannan tsaro. Ya diba ya gani shi ɗaya an ka tara ma wannan jami'an tsaro. Kuma ba shi ɗaya ba shi mamaki ba, wa fi aidihim, hannayensu, irin makami mai inganci da ke ga hannayensu, saboda makaman sabbina kuma na zamani. Shi yasa an bace su hirabuhum allami'a, shi yake gwada sabbina. Duk makaman da suke riƙe da su, bakansu da kibiyoyinsu har suna walƙiya saboda sabantaka. Kamar da ka ce yanzu an ba jami'in tsaro sabon makamin da wanda shi ake yayi, shi duniya take ji. Sai ya kalle su da kyau, ya dibe su, duk jami'an tsaron ga yanzu wai shi ɗaya suke tsaro da waɗannan ingantattun makamai. Faltafata ilaihi, sai ya kalli chief security, wa kala, ya ce mali bika wa bihim hajjatun. Ya ce yallaɓai, a yi haƙuri, da kai da duk jami'an tsaron da ke aiki ƙarƙashinka ba ni da buƙata. Ayi haka shugaban ƙasa ya ce ba da buƙata, ce fama ana illa rajulun minal muslimina. Bisa ga ka'ida, da ni da a sarkin musulmi ko shugaban ƙasa, duk yadda ka ce don a gane, da sauran musulmin da ke ƙasa, ya ce ba mu da bambanci wajen gwamnati ta kula da haƙƙin kowa da kowa, haƙƙin tsaro, yadda za a tsare ni haka ya kamata a tsare kowane musulmi da a ƙasan nan. Yadda za a bani kariya, irin ta ya kamata a ba kowane musulmi kariya a ƙasan nan. Ya ce to idan kowane musulmi na da irin waɗannan jami'an tsaro da aka tara man, Sai in yi haƙuri in tafi tare da nawa saboda me? Na san kowa na da irinsu. Ya ce amma tunda fama ana illa rajulun minal muslimina aghdu kama yaghduna wa aruhu kama yaruhuna. Kamata ya a ce idan jami'an tsaronmu ba su iya tsare kowane musulmi da irin waɗannan makamai, to kamata ya nima a ce a banni yadda suke cikin garari, nima a banni cikin garari. Wannan shi a ka'ida ta musulunci. Yadda kowane musulmi zai hito shi kadai da safe ya tasamma kasuwa duk da tsoron nan da ake ciki, ya tasamma wurin aiki ne duk da tsoron nan da ake ciki, ya tasamma gona duk da tsoron nan da ake ciki, ba a bashi ɗan sanda ko soja ko wani civil defense ya kare shi ba. Ya ce wallahi haka ya kamata sarkin musulmi ya zama. Allah ya sa muna ganewa. Ce haka ya kamata. Aruhu kama yaruhuna. In suka taso kasuwan nan haka suke tasowa ɗarɗar, sun san ba su da wani tsaro sai na Allah. In suka taso ofisoshi zuwa gida haka suke. In ya taso daga gona haka yake. Ya ce to a bar sarkin musulmi haka, wannan shi a adalci sai a zama lafiya. Sai ko in sarkin musulmi ya samar da tsaro ga kowa, to ya kamata shi ma ya samu irin wannan tsaron. Jama'a, yanzu akwai ko wai jagora ko shugaban da zai buga gaba ya ce shi ya isa jama'a a wannan duniya ta mu? Wallahi ba gaban wayannan shugabanni ba ku. Kar ka ruɗu da abin da kake yi. Wallahi kullum ka ɗauka baka yi komi ba, kuma ba ka gane haka wallahi sai kana bibiyar tarihin wayannan bayin Allah. Allah ya sa mu dace. Ya wace security, ya ce sai fa in an samar ma gidan kowa security, sai in garin kowa na tsare, sai in anguwarsu kowa na tsare. Amma in ba haka nan ba, a bar sarkin musulmi kamar sauran sarki, kamar sauran musulmi. Fama ana illa rajulun minal muslimina. Jama'a, yanzu gwamna ba ɗaya ne daga cikin sauran mutanen jiha ba? Shugaban ƙasa ba ɗaya ne daga cikin mutanen ƙasa ba? Shi yake so ya faɗa mana ba. Summa sara, haka sarkin musulmi ya kama hanya shi kadai. Wasaran nasu ma'ahu, mutane suka biyo, kowa mai abin hawa ya biyo, kamar yadda muke dawowa daga makabarta babu kwamboye. Ga shugaban ƙasa daga makabarta shi kadai, mutane na biye, hatta dakhala masjida. Shugaban ƙasa bai zame ko ina ba sai masallaci. Wa nudiya bin nasi as-salata jami'atan, as-salata jami'a. Shugaban ƙasa ya ba da sanarwa cewa a shelanta jama'a su taru, sabon shugaban ƙasa zai yi jawabi na farko. Tun da kasan ba irin duniyar mu bace, ko ba haka ba, da zai tara 'yan midiya ya yi jawabi su yada. Yanzu akwai buƙatar jama'a su taru a yi masa jawabi. Shugaban ƙasa zai yi jawabi na farko a matsayi ne na shugaban ƙasa. Gashi a masallaci ya sa a yi shela jama'a su taru. Saboda karɓa kiran shugaban ƙasa, Malam ya amfani da wata kalma, ya ce fatasayalan nasu alal masjidi fi kulli nahiyatin. Mutane haka suka bungulo kamar sailun ne, ka san ruwa yadda suke bungula, ko ba haka ba? A in ruwa na bungula, akwai inda za ka aza kafa ba cikinsu ba. Yana so ya sifanta ma yadda mutane ke bungulowa zuwa masallaci daga kowace nahiya, babu masokacin tsaya ba, Bahaushe na cewa haka ba. Saboda karɓa kiran shugaban ƙasa a saurari jawabin shugaban ƙasa na farko, kowa ya yi mubaya'a, babu jayayya, kowa ya bi. Ba haka suke cewa ba? Kowa ya bi. To amma shugaban ƙasa na son ya yi jawabi na farko. Falamma iktamalat jumu'uhum, Lokacin da masallaci ya gama cika, al'umma sun taru suna shauƙi su ji jawabin shugaban ƙasa. Allah ya sa ba na ƙarin kuɗin man fetur ba ne, ko ba haka ba? Allah ya sa babu cutar da al'ummar ƙasa a cikin jawabin. Allah ya sa babu matsar da talaka. Wallahi shugabanni ganewa ba su yi ba. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai buɗe baki ne mai daraja ya yi baƙar addu'a gawa ga wanda Allah ya ba dama ta iko ga jama'a, ya ce, ya Allah, duk wanda ka ba dama ga jama'a ta ya zama jagoransu, kuma ya bi hanyoyin tsananta masu, Allah ka tsananta mai. Yanzu jama'a, duk wanda ya tsananta ma talakawa, shin kai ne ya jawo ma bala'i ko ba kai ne ba? Wallahi kai ne ya jawo ma bala'i. Manzon Allah ya addu'a irin wannan, ya ce duk wanda ya tsananta ma al'umma ta saboda ya samu dama, Allah tsananta mai. Jama'a, yanzu shugaban ƙasar da ya haka, ko gwamnan da ya haka, ko wani jagora da na talakawa ya yi sanadin matsar da talakawa, yanzu ba shi abin tausayi ba? Wallahi ga duk mai hankali shi abin tausayi. Ya san addu'ar manzon Allah ba ta faɗuwa kasa banza. Wallahi fashquq alaihi, manzon Allah ce Allah tsananta mai. To wani fa, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, bai gane haka ba. Wani bai gane haka ba. Amma dai kai ka san addu'a tana nan ko ba ta nan? Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wallahi akwai tashin hankali. To bari mu ji jawabin shugaban kasa na farko. Bayan jama'a sun taru, qama fihim khadiban, shugaban kasa ya miƙe zai yi jawabi. Fa hamidallah wa athna alai, yayi godiya ga Allah, yayi yabo ga Ubangiji. Wa salla ala nabiyhi, yayi salati ga annabi rahama. Thumma qala. Kasu inda muke da matsala fa tun nan da sun ga al'umma suna ba addini muhimmanci, ko ba haka ba? Shi fa bai karanci addinin ba, baya da ko alaka da shi, amma wai tun da komi sai an siyasantar da shi. Al'ummar jiha ta galibin su tashi 99.5 duk musulmi na, kuma in yayi jawabi an kaji kamshin musulunci ciki, ana yadda da shi, sai ya zo tun daga hamdala da salsala ya yi ta ɓatawa. Ko ba maje suna yin haka na a cikin jawabansu? Ya yi ta ɓatawa. In baka iya ba sai ka bari, baka iya ba. Bayan godiya da salati, sun makala sai ce, ayyuhan nas, inni qad ibtulitu bi hadzal amr. Kar ku manta an zaɓe shi shugaban ƙasa ga irin tsarin zaɓen da aka saba. Wane irin tsari? Suna bisa ga tsarin sarkin musulmin da ke kai shine tsarin ya ba iko cikin masu gado, tunda ana iya samun su birjit, to kar ya ba al'umma da likici, ya ɗauko ɗaya daga cikinsu ya rubuta, ya ce wane shi ne yarima na, in Allah ya man rasuwa shi a shugaban ƙasa ko shi a sarkin musulmi. Bisa ga wannan tsari suke, kuma bisa ga wannan tsari shi sarauta ta zo ga hannu ne. Shi wannan sarkin musulmin da aka kai makabarta ɗazu, shi ya rubuta rubuce ya ce bayan mutuwa ta Umar ibn Abdul Aziz sai na amince ya zama sarkin musulmi. Yanzu jama'a, ya zan sarkin musulmi bisa ga tsari ko bai zama ba? Ya zama, ya zama. Saboda ka'idar musulunci, al'umman musulmi an yadda su yi tafiya bisa ga sharuɗan da suka haɗu a kai suka gina ma kansu su.
An yarda da haka. Yanzu masallacin nan, idan muka haɗu akan za mu tada sallar asuba ko sallar za mu tada sallar azahar ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 da minti kaza, ya halatta mu tafi akan haka saboda ittifaƙin mu ne. Amma ba sharaɗi ne ba makwabcin masallacin mu su yi tafiya irin ta su ma bisa ga ittifaƙin su, bisa ga sharaɗin masallacin su za su tafiya. To kaga ashe wannan bisa ga tsari an ka zaɓi sarkin musulmi. To shikenan, jawabi ne na farko yake cewa ina so in shaida muku, qad ibtulitu bi hadzal amri ala ghairi ra'ayin minni fihi. Yace tabbas haƙiƙa wannan nauyi da aka ɗora a kaina an jarrabe ni da shi ne, wallahi ku sani, ala gairi ra'ayin minni fihi, wallahi ba bisa ga ina so ba, ba bisa ga ina so ba, wala ɗalabin lahu, kuma wallahi ban nema ba, ba bisa ga ina so ba kuma ban nema ba. Yanzu kana tunanin wanda ya samu gwamna bisa ga wannan tsari ya kasa wa al'umma ta adalci? Yanzu kana tunanin wanda ya samu shugaban ƙasa bisa ga wannan tsari na bashi aka yi, bai nema ba, ba ya maso, ya kasa wa mutane ne adalci? To me a tunanin ka ga wanda ya sai fam miliyan 100? Kai ma ka san ka bar tunanin adalci. Sannan bayan ya sai fom na miliyan 100, kun tura mai delegate, ku tambaye su nawa ya sai su. Jama'a, ana yin haka ko ba a yi? To yanzu irin waɗannan shugabanni haka tunanin su yi maka adalci? Wanda ya sai kujerar, kai ta kai ba ma kujerar su ba fa. Yanzu muna bisa ga wani tsari wanda billahi azimi in dai akai ne ake mutum mu ɗebe magana adalci ga shugabanninmu. Duk kujerun jiha in an hidda kujerun fam ɗinsu, sai mutum guda ya je ya sai ke. Ana yin haka jama'a ko ba a yi? Duk gabaki ɗaya a lissafa mai miliyan 500 ya ba da kuɗi duk ya taho da tiket ɗin nasu. In ya ga dama sai ya zamna gida ne, sai ya kira wane da wane da wane ya ce ga tiket na kaza miliyan kaza ne sau shi cika, kai ma ga na kaza cika, kai ma ga na kaza cika. Ƙila daga cikinsu akwai wanda zai wakilci ƙananan hukumomin ku guda biyu zuwa rep. Ƙila daga cikinsu akwai wanda zai wakilci zone ɗinku zuwa senate. Ƙila daga cikinsu akwai wanda zai wakilci ƙaramar hukumar ku zuwa majalisa. Yanzu kana nihin in sun zo majalisa kai za su wa aiki ko shi? Don Allah, ina hankalinmu yake? Ina hankalinmu yake? To kuma wani abun da har yanzu mu talakawa ba mu gane ba, shin muna iya wa irin wannan tsarin tawaye ko ba mu iya yi mashi? Muna iyawa, muna iya yi mai tawaye. Ta wace hanya? Mu bashi da fama-famai ne ko ba haka ba, ya raba mu waɗanda ya raba mu, yi indicating mu gane wane da ya tsaya takara ƙarƙashin wane yake. To mu dawo, na taɓa faɗa, ƙila zan sake faɗi. Wannan hali da muke ciki ya kamata kowa ya shigo wajen gyara, wallahi kowa sai ya shigo. Don me? Mu ɗauki ƙaramar hukuma, mu ɗauki ɗan majalisa da zai wakilce mu zuwa jiha. Shi wancan ɗan jari hujja mun san nashi ko ba mun san nashi ba? To don Allah, don me ba za mu yi gidauniya ba taro sisi, mu zaɓo wani da muke ganin yana iya yi mana adalci, mu haɗa kuɗin mu sawo mu bashi? Shi ɗan majalisa ta ya hito, ɗan majalisar mu ya hito, a zo kaɗa ƙuri'a. Jama'a, muna iya kare ɗan majalisar mu ko ba mu iya kare shi? Wallahi inda za mu yi haka, duk kujerun nan suna iya zama na talakawa.
Ko ba su iya zama? Tsari ne kawai ba mu da. Sai mu zura ido. Shikenan kullun haka za a yi. Duk 'yan majalisunmu, duk representative na mu a majalisun ƙasa da na tarayya, duk gwamnan mu dawa na mutum guda ne shi ya sawo ya basu. Ka yi tunanin a yi maka adalci? Allah kar ka yi tunanin haka. Allah ya sa mu gane muna da rawar da za mu iya takawa. Kar mu bar mutum guda ya saye jihar mu, ya saye ƙasar mu. Kar mu yi haka, yan uwa bayan Allah. Wannan tsari dai tabbas na wannan demokuraɗiyya, inda shi ake bi, to akwai tashin hankali a ciki ne. Na delegate ɗin nan ba akwai tashin hankali a ciki ne. Delegate kam da muke turawa yana da wahala wannan tsari ya bada dama su ba mu shugaba na gari, yana da wahala. Allah ya ba mu ikon gane haka. Shikenan shugaban ƙasa ya ce an bani ne ban nema ba kuma bani da ra'ayi, amma ƙaddara ce ta faɗa kaina. Wala mashuratin minal muslimina. To abin da ya hitare man da hankali, kamata ya a ce jagorancin shugabancin na haushi ne bisa ga yardar dukkanin musulmi. To kaga yanzu ya shigo da wani abu na daban ko? Bai yadda da wannan tsari na mutum guda ya bashi ba, ballantana tsarin delegate shi ma bai yadda da shi ba. Sai ce shi kam ya fi son a ce musulmi ga baki ɗaya, al'umma da zai jagoranci ga baki ɗaya su suka zaɓe shi. Allah ya sa muna ganewa. Ya ce ya fi son a ce al'umma ta yi gabaki ɗaya su suka zaɓe shi, bai yadda mutum guda ya ba shi dama ba. Ya ce kamata a ce shawarar musulmi ce gabaki ɗaya, ƙuri'ar musulmi ce gabaki ɗaya. Ce shugaban ƙasa dama haka aka saba kuma mun amince. Ya ce to ni ban amince ba. Wa inni khala'atu ma fi a'naqikum min bai'ati. Yace ina shaida maku zama na shugaban ƙasa bisa ga wannan tsari na sauka, ba ni na jaye, ban yadda da tsarin da ya aza ni shugaban ƙasa ba. Kila ko da mafalki baka taɓa jin haka ba, ko da mafalki ko tarihin mutanen da a zaɓi mutum yana bisa kujerar shugaban ƙasa ya yi tuhumar zaɓen ba a yi shi bisa ga tsari ba, ya ce shi ya sauka. Ƙila ba ka taɓa tunanin haka ba, kai ko gwamnan jiha ba a taɓa samu ya yi haka ba. Ana maganar a yi kimshen ƙuri'u ko ba irin wannan magana. Ana maganar a sace jami'in zaɓe a kai shi gidan gwamnati a gwada mai kaza da kaza, a ce ga ƙuri'un da za ka samu na ballantana har bayan an gama an yi sanarwa, kai ab gwamnan jiha ka tsaya ka yi karatun tana suka ce kai wallahi ba ƙuri'a gaskiya ta kawo ne ba, na sauka. Ai abin ko ga mafalki ko? To shugaban ƙasa ce shi kan ya sauka. Ya aje. Ko shekaran jiya wani abokina ya isko ni, mun yi aikin zaɓe tare da shi, wata ƙaddara ta farmai aka sace shi, aka kai shi wani gida.
Aka kawo jeep, aka kawo dala ta miliyoyin kuɗi, aka kawo offer, aka ce ga su waɗannan guda uku duk naka ne, ga buƙatar mu. Tsakani da Allah shi yake faɗa man da baki ne. Offer wai ana nufin can inda yake aiki, in yana ganin in yayi haka akwai haɗari, to an yi saving ne, yanzu ga offer an ba shi aiki cikin gwamnatin. Kila ba ku gane ba ko? Ya ce wallahi uku ɗin nan haka aka kawo mai su. Amma ya dibi haɗarin da za a shiga. Bai amshi abin ba. Bai amsa ba wallahi. Haka yake gaya mun, kuma dukkanin alamu sun gwada haka, bai amsa ba. Ya ce kawai waɗannan ƙuri'un muka ka sa muna, shi ne ya buƙatar mu. Daga shi sai Allah, sai waɗannan da suka a sace su a kai masu shi. Da ba don aji kunya ba da na faɗa muku jihar, amma ba ni faɗi. Amma wallahi da baki ne yake faɗa mu. Allah ya sa mu dace. Yanzu kana tunanin wannan ya yi maka adalci in ya kai ga kujerar nan? Saboda Allah. Kuma duk haka ake dimokuraɗiyyar galibinta. Ya ce to ni na aji na sauka, ya shugaban ƙasa ya resign, sai me? Ba sai sake zaɓe ba? To bari ka ji. Ya ce fakhtaru li anfusikum khalifatan tardawnahu. Ni na aji, ina so a kafa hukumar zaɓe mai ‘yancin gashin kanta. Yanzu shugaban ƙasar da yana sama, shi da kai ne bai ko fara mulki ba, ya ce ya aje. Kana tunanin a kafa hukumar zaɓen da za a ba a rasa ba ta dama? Ce a yi hukumar zaɓe mai cin gashin kanta. Ka ji hukumar zaɓe kan mai cin gashin kanta da gaskiya. Ya ce a yi hukumar zaɓe mai cin gashin kanta, a ba al'umma dama su zaɓi wanda suka so cikin zuciyarsu, ni wani ya zaɓo ni shi kaɗai. Kaji da aka yi ya aje, ya koma gehe, ya ce al'umma su zaɓi wanda suka so, wanda suka yarda da shi. Fasahan nasu sayhatan wahida. Su wane ne al'umma? Ba ga sunan suna na taru ba? Ba su ne za su kada ƙuri'ar ba? Gabaki ɗayan duk al'ummar musulmin da ke nan, cikin kalma guda suka ce, "Qad ikhtarnaka ya amiral mu'minina wa radina bika." Duk gabaki ɗaya sai aka kada ƙuri'ar a lokaci guda, suka ce har yanzu dai, yanzu ba ƙuri'a ma ake nema ba ko? To ko yanzu ta sake dawowa, kowa zo kaɗa ballot ƙuri'a, shi ya kaɗa ma, ko da aka yi casting, babu ƙuri'a guda da ta zo hannun wani, duk shi an ka sake zaɓe. Dama dai abin da yake nema, kada ya hau shugabancin ba da yardar al'umma ba. Yanzu yardar al'umma ta samu ko ba ta samu ba? Ina ta ga 'yan takararmu haka suke. Ce to har ka ga sai an yi aringizo, ya ce a'a wallahi in al'umma ba su suka zaɓe ni ba na hakura. Haka ya kamata su riƙa cewa. Jama'a, ko ba haka ba ne? Haka ya kamata su riƙa cewa. In dai ba al'umma ba ne, ce wallahi mai gida sai fa an tashi tsaye. Sai mun musu barazana fa, ya ce a'a, ba akwai sanda sai an yi barazana ba? Sai an firgita al'umma, ko ba haka ba? A sace akwati. Ya ce to in dai sai an yi haka ba ni so. Ya ce to shi kenan. Yanzu sun gama kaɗa ƙuri'a ko? An gama lissafa ƙuri'a kuma duk gabaki ɗaya ƙuri'un shi aka zaɓa, shi aka yarda da shi. Suka ce fali amrana bil yumni wal baraka. Bayan ƙuri'a muna maka addu'a Allah ya baka nasara a cikin wannan jagoranci namu. Allah ya sa albarka, abin da duk ake jin tsoro Allah ya yi.
Shugaban ƙasa na tsaye yana kallon mamaki da ikon Allah. Ya ce falan mara a annal aswata qad hada'at, bayan rigimar siyasa ta kwanta, ka san dole sai an yi ta ita. Bayan rigima ta kwanta, wal quluba qad dima'anat, zukata sun natsu, an gama zaɓe kuma zaɓe ingantacce, babu harin gizo, babu ƙarin ƙuri'a, babu hirgitar da al'umma, babu tsorata su. Hamidallaha karratan ukhra, yanzu kuma zai sake jawabi. Ɗazu jawabin da ya ashe inda mutane sun san na sabka na da ba sai yadda ma yi shi ba. To ya yi jawabin sabka kuma ta ƙare, ya sauka shi kenan. To amma yanzu kuma ya koma shugaban ƙasa buga bisa ga tsarin da ya amince ma, ya yarda da shi na kowa da ƙuri'un al'umma. To yanzu ya sake hawa mimbari zai yi jawabi, ya yi yabo ga Allah, ya yi salati ga mafificin annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗafika ya huddun nasa ala taqwa. Ya ci gaba. Abu na farko, yana ta kwaɗaitar da mutane bisa game attaqwa, tsoron Allah. Tsoron Allah shine kan gaba. Duk wani abu da jami'an gwamnati za a tsorata su da shi, wallahi in ba tsoron Allah a cikin zukata ba, aikin banza ne. Ba ku yadda ba? Muna da EFCC, muna da kaza, muna da gasu nan babu iyaka. An yi su ne saboda me? A tsorata jami'an gwamnati, ko ba haka ba? Su yi me? Su yi abin da ya kamata. To sun yi. Wallahi tsoron Allah shi a sirrin bin gaskiya da riƙon amana. Don haka wannan shugaban ƙasa yana hawa, abin da ya fara da shi kenan. Ita batun EFCC, ita batun duk wata hukuma, a sama jami'an tsaro, a sama jami'an gwamnati, a sama 'yan kasuwa, a sama al'umma manoma, a sama dukkanin al'umma ƙasa tsoron Allah. Wallahi ita ce kawai mafita. Kuma duk wanda aka san nan ya san haka yanzu kan, ko da bai sani ba da yanzu ya gano haka. Saboda wace hanya abba abi ba, duk sun zama na banza. To har yanzu ba za mu yi tunani a dawo ga wannan hanya ba? A samu masu tsoron Allah, su ne jami'an gwamnati, su ne jami'an tsaro, su ne kaza, su ne kaza, ya zama tsoron Allah shi ne kan gaba. Wa yuzahhiduhum fid dunya. Shugaban ƙasa yana jawabi bayan kwaɗaitar da mutane da cinna su zuwa ga tsoron Allah. Jawabi ne inda ya ba da ƙarfi na biyu, jama'a, a guji duniya. Az-zuhudu fi duniya yana nufin ka wadata da halalinka, shine az-zuhudu fi duniya, ka wadatu da halaliya. Wa yuraggibuhum fil akhirah. Kuma jawabin shugaban ƙasa ya ba da muhimmanci ga abu na uku, shine mi? Kwaɗan samun lahira. La haula wala quwwata illa billah. Kwaɗan samun lahira. Kai yanzu ka sani wani matsayi da wasu mutane sun ka ɗauka, anya akwai kwaɗan samun gobe ciki? Anya wani fa ya yadda ya sayar da al'umma ta yi saboda a yi da shi. Jama'a, ko babu su? Ya yadda ya sayar da al'umma ta yi ta yanki ne saboda kawai a tafi da shi, saboda a yi da shi. Yanzu wannan kana tunanin akwai kwaɗan lahira a ciki ko? Wallahi akwai gyara. Da na daɗe ina mamaki In ana danganta matsalar insecurity ɗin nan da cewa wasu masu neman shugabanci suna da hannu cikinta, ina ta mamaki. Wai to saboda neman me? Sai wani ya zaunar da ni na ya ce, ka bai daina mamaki. Ya ce, shin a ƙasar nan da muke ciki ba a samu uba ya ba da kan ɗanai saboda ya samu duniya ba? Ya ce an samu. Ba a samu ɗa ya ba da kan uwar da ta yi shi saboda ya samu duniya ba? Nace ya samu. Ya ce to mi an mamakin ka dan mutum ya ba da mutanen ƙauyen su, dan mutum ya ba da mutanen ƙaramar hukuma ta, dan mutum ya ba da mutanen yanki ne saboda ya samu duniya? Sannan ni gane abin yana yiwuwa wallahi. Sannan ni gane lalle abin na yiwuwa. Amma da ina cike da mamaki. To wai ka yadda ana kashe mutanenka saboda ka zama kaza, yana bani mamaki, ina ta tunani. Sai da ya kawo hankali na, ya ce ba ƙasar nan kake ba? Duk abin da na faɗi wallahi, ya ce uwar mutum da ta haife shi an sha samu kanta an ce ya kawo kanta saboda ya samu duniya. To wannan kana tunani don ya bada al'umma garin su wani bakin mene saboda Allah? Wallahi sannan hankali na ya dawo. To waɗanne irin al'umma muke da su kenan? Wa'annan matakai da shugaban ƙasa ya fokusin a kansu, ya yi tarkizi a kansu, ya mai da jawabi ne ya ba muhimmanci a kansu, wallahi su ne kawai mafita. Karka ƙara, karka dada. Tsoron Allah in aka rasa shi a cikin al'umma, to magana wata lalace. Gudun duniya, in mutum na iya tara abin da bai canyewa har ya mutu, kuma ya sani har ga Allah, kawai yana ta tarawa ne, yana ta tarawa ne, kai ko halal ne akwai alamar tambaya, ballantana haramun. In mutum ba ya tunanin ya samu gobe, jama'a, ai magana duk ta lalace. To kuma duk waɗannan abubuwa akwai alamun haka. Malam ce cikin jawabi ne, wa yuzakkiruhum bil maut. Ka san su ko labarin mutuwa ba su son a yi gaban su ko? Majalisin su ana labarin mutuwa? Ba a yi. In kana da mai gida, kar ka gwada irin su dai, kar ka gwada labarin mutuwa a majalisin su. Duk jawabin shugaban ƙasa yana yi ne bila hajati tastalinul qulubal qasiya. Wallahi in kana ji zuciya kekesassa, wallahi sai ka ji ta yi laushi saboda jawabin shugaban ƙasa. Wa tastadirru dumu al'asiya. In mutum na sabo Allah, ko a cikin gwamnati, ko a harkar kasuwa ce, ko a ina, in ya ji jawabin shugaban ƙasa sai ya yi hawaye. Wa takhruju min fuadi sahibiha fatastaqirru fi af'idati sami'ina. Yace dama haka wa'azin yake. In ka ji wa'azi na kwankwasa zuciya, ƙa'ida guda ce malam jama'a. In ka ji wa'azi na kwankwasa zuciya, to malamai suna cewa ya hito ne daga bakin da ke faɗin abin da a cikin zuciya ta, ba ga baki ya tsaya ba. Daga cikin zuciya lafizan ke hitowa. In ka ji suna kwankwasa zuciya, duk sanda lafazi yake ga baki kawai yake, to wallahi malamai suna cewa ba ya kai cikin zuciyar masu saurare. Wannan shi ya ka'ida. Bari mu ida jawabin shugaban kasa ko? A cikin jawabin wakala sai yake cewa sun marafa a sauta bayan wa'ancan jawabai wa'anda dukkaninsu in ka lura su ne mafita ga al'umma. Sun marafa a sautahu al-mut'ab, ya daga sauti ne wanda yana cike da gajiya. Kadiba tun jinyar shugaban kasa har mutuwa ta yi, har ɗawainiyar jana'iza ta yi, har yanzu bai zauna ba fa. Har ya zo ya yi jawabin sauka daga zaɓen da bai amince ma ba, har an ka sake zaɓe ne duk ba a zauna ba. Akwai gajiya ko babu? Akwai gajiya. Hatta asma'an nasa jami'an, cikin gajiya dole ya daga sauti don ya je da mutane gaba ɗaya.
Wa qala, ya ce, ayyuhan nas, man ata Allah wajaba da'atuhu. Yace ga wata ka'ida in gaya muku, a matsayina na jagora ku kuka yadda da ni, to ka'ida guda ce fa, duk wanda ya bi Allah shine an wajibi a bi shi. Wa man asallaha fala da'ata lahu ala ahadin. Duk wanda ya kauce ma Allah, duk wanda ya bin hanyar Ubangiji, to ina tabbata muku bisa ga ka'ida, fala da'ata lahu ala ahadin, babu wanda ya dora mai yi mai da'a a cikin musulunci. Jama'a, mi jawabin yake nufi? Don ina shugaban ƙasa, haƙƙin a yi man da'a ya ta'allaka ne ga ina yi ma Allah da'a. Don ina shugaban ƙasa, haƙƙin a yi man biyayya yana da alaƙa ne ga in na bi Allah. To in na zan ɓarawo, ba ni da wannan haƙƙi a kanku. Shi an ma'ana ko ba shi an ma'ana ba? In na zan azzalimi, ba ni da wannan haƙƙi a kanku. Jama'a, fahimci jawabin da kyau. Ni dai haka ni fahimta, kuma shi as-saƙon. Wa man ata Allah wajaba da'atuhu. Duk shugaban da ya bi Allah shine an wajibi a bi shi, an wajibi a yi mabiyayya, shi an wajibi a yi maɗa'a. Sai ce wa man asallaha fala da'ata lahu ala ahadin. Duk wanda ya bijire, ya zan azzalimi, ya zan ɓarawo, ya kwashe dukiyarku, jama'a, wanda ya haka ya yi ma Allah da'a? Sai ce to duk wanda ya haka, fala da'ata lahu ala ahadin, ba a dora ma kowa yi mai biyayya ba. Ayyuhan nas, adi'uni ma ada'atullaha fikum. Yace in ba ku gane ba, ku yi man biyayya wajibi ne, haƙƙina ne akan ku, amma ba da sharaɗin ma ada'atullaha fikum, in na bi Allah a cikin dukiyarku, in na bi Allah a cikin mutuncinku, in na bi Allah a cikin ba addininku kariya, in na bi Allah a cikin duk abin da Allah ya ɗora min na haƙƙinku, to haƙƙi ne na ku bi ni. Fa iza asaitullaha fala da'ata li alaikum. Amma in ban bi Allah wajen kare dukiyarku ba, in ban bi Allah wajen kare addininku ba, in ban bi Allah wajen kare mutuncinku ba, in ban bi Allah wajen haƙoƙan da Allah ya ɗora mun ba, fala da'ata li alaikum, ba ku da haƙƙin dole sai ku yi man biyayya. Thumma nazala anil minbari, daga nan jawabi ya kare, ya sauko, wata jaha ila baitihi, ya kama hanya zuwa gida ne, wa awa ila hujratihi, ya shiga daki ne don ya huta. Faqad kana yabtagi an yusiba sa'atan min raha, a lokacin gajiya ta kai ko a yana son ya huta. Ba'da zalikal juhud aljahid, bayan wannan wahala da ƙoƙari, allazi kana fihi manzu wafatil khalifa, tun mutuwar khalifa yake tsaye har yanzu. Jama'a, an gane jawabin ko ba a gane ba? An gane jawabin ko? To akwai buƙatar mai bayanin wannan jawabi da abin da muke ta faɗi da abin da malaman ahli sunna wal jama'a suke a kai na karantarwa, cewa ba a yi ma shugaba tawaye ko da ko ya yi muku zalunci. Akwai cin karo da wannan magana ko babu? Akwai cin karo ga zahiri ko? To shi yasa na ga wajibi ne mu yi bayani. A musuluncin mu babu cin karo, sai dai kai fahimtar kace bata kai ba. Babu cin karo. Ta yaya za a warware wannan matsala ya zan ba a samu cin karo ba? In ka fahimci jawabin shi wannan, shi jawabin Umar dan Khattabi sadda an ka zaɓe shi, shi jawabin Khalifa Abubakar Siddiq sadda an ka zaɓe shi, ko ba haka ba ne? Cewa ina da haƙƙin aiman da'a ne matuƙar nabi Allah, ban yi zalunci ba, ko ba haka ba? Ban zalunce ku ba, babu wani haƙƙi na dole akan ku na ku yi man da'a in na zalunce ku, in na zama azzalumi. Duk shi a jawabin su. To me wannan jawabi ke nuhi? Babu wajabcin yin haka. Wannan shi a jawabin.
Shi an ma'ana babu wajabci, ba wajibi ba ne. To menene wajahin hadisai ingantattu suna cewa in kun samu shugaba azzalumi wanda bai yi ma Allah da'a ba, to kar ku yi mai tawaye? Shi kuma me yake nufi? Hadarin da ke cikin tawaye shi yake yi magana. Hadarin da ke ciki, hadarin da ke ciki shi ake magana, shi ake magana. Akwai hadari jama'a ko babu? Akwai shi. Saboda hadarin da ke ciki na farko zai kai ga raba al'umman musulmi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Sai a samu shugaba, a samu 'yan tawaye. Musulunci ba ya son rabuwar kan musulmi. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. Ba a son rabuwar kan musulmi. Sai manzo Allah ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku daure ma wannan zaluncin da yake yi, ku bar shi da Allah. Jama'a, Allah na iyawa ko bai iyawa? Rarrashin ku ake yi, ku daure, ku jure, ya fi ku yi tawaye, saboda hadarin tawaye. Amma babu wajabcin da'a a kai ne, babu. Amma dai ku yi haƙuri saboda me? Ittikhazu akhaffi dararain. Gashi yana shugaban ku azalimi, yana cutar da ku, ko ba haka ba? Akwai cuta ciki ko babu? Akwai. To amma in kun yi mai tawaye, shi ma wata cuta za ta samu, ko babu ta? Akwai ta. Ga ka'idan musulunci, idan abubuwa guda biyu suka haɗu na cuta, dibawa za a yi wacce ta hi tsanani, wacce ta hi sauƙi. Wacce ta hi sauƙi sai a yi hankurin ta, tunda dai dole sai an cutu. Jama'a, akwai cin karo kenan? Babu cin karo. Wannan ana rarrashin ka yi haƙuri ne da cutar, saboda ita ta hi sauƙi. In an yi tawaye, cutar da za ta haifar ta hi muni, za a samu rabuwar kan al'umma. Kuma yin haka nan yana sa, tun da har kun yi shaida shi yana zalunci, to yana iya kashe kowa saboda wannan kujerar, ko bai iyawa? To a yi hankuri da zalunci ne na ya kwashe dukiyarku, a yi hankuri da zalunci ne na ya kasa baku tsaro. Misali ne nake yi. Ya fi a yi mashi tawaye. Jama'a, bayanin da daidai Allah ya samu yi aiki da shi, wanda a kuskure kuma Allah ya cire shi cikin zukatan masu sauraren mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.